Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhum. Sunana Amir Bashir. A yau insha Allah zan yi bayani akan abin da ake kira TVL, ma'ana total value locked. So da farko, menene total value locked? Idan aka ce total value locked, ana nufin adadin kuɗi da aka rufe akan wannan project ɗin. Mun sani cewa ana rufe kuɗi ta hanyoyi daban-daban akan project, misali ta hanyar liquidity pool. Idan kai providing liquidity a cikin asset, ba yadda za a yi ka cire wannan kuɗin naka daga cikin wannan asset ɗin har sai wannan lokacin ya cika. Hanya ta biyu kuma ita ce ta hanyar staking. Idan kai staking kuɗinka a cikin wannan project ɗin, shi ma ba za ka iya cire kuɗinka ba har sai lokacin da kaɗe ba, misali in shekara ne, in wata ɗaya ne, in wata 5 ne. Idan kai providing liquidity, idan kai providing staking a cikin wannan, so da zaran ka yi providing kuɗi domin gudanar da staking a wannan protocol ɗin, mun sani cewa ba za ka iya removing wannan kuɗin ba. Haka na a tsarin borrowing ko kuma lending, idan ka je ka yi borrowing kuɗi daga cikin wani protocol ɗin, kamar irin su MakerDAO ko wani protocol ɗin da suke lending wannan borrowing, lending and borrowing services ɗin nan, so idan ka ari kuɗi daga ciki ka zuba wannan collateral ɗin, mun sani cewa ba za ka iya ɗauka ba. Haka na in terms of lending, idan ka je ka ara kuɗi a cikin protocol ɗin, in ka kulle shi ba za ka iya cire shi ba har sai wannan lokacin da aka ɗauka ya ci ya kai, sannan za a ɗaibi wannan kuɗin a dawo maka da su. So duk wani kuɗi da aka rufe akan wannan protocol ɗin ko kuma akan wannan project ɗin, ko da ta hanyar liquidity pool ne, ko ta hanyar staking ne, ko ta hanyar lending ne, ko ta hanyar borrowing ne, wannan kuɗin su ne ake kira total value locked. So most of the time, kamar yadda na faɗa muku, ana bibiyar total value locked ne ta hanyar kallon project da suke hidimar DeFi, project da suke hidimar decentralized finance, saboda su ne wayanda suka yi disrupting tsarin financial system, tsarin traditional financial system. So idan mun kalla, zamu ga wani project ne suke hidimar DeFi. Idan mun kalla a nan gurin, zamu ga cewa ga project da dama. Kamar a nan gurin, idan mun shiga DeFi Llama ɗin nan, yi browsing, zamu ga, zan aje link din a comment section. So zamu ga project da dama, ga total value lock na gaba ɗaya kasuwan crypto din gaba ɗaya, from stablecoins, Ethereum da sauransu. So za mu iya kallon different protocols, different blockchains, da kuma sai mu ga adadin abin da aka rufe akan wannan blockchain din. Idan mun ɗauki Ethereum, za mu ga an rufe, an yi locking din for the $7.488 billion worth of Ethereum. So duka aka yi reserving a cikin wannan pool din. So duk wani protocol da yake ƙarƙashin Ethereum, idan mun duba anan, zamu gan shi, irin su Lido. Lido is a lending and borrowing protocol. I mean, yes, ana yana offering wannan lending and borrowing services din, kuma ana harkar liquid staking, liquidity staking. So zaka yi staking, sannan kuma ka je ka ƙara restaking wannan asset din naka. So idan ka yi staking asset, zaka iya a kan protocol na Lido, za su baka wani adadi na wannan abin da kai staking domin ka je kai amfani da shi. So akwai project da dama irin su Aave, irin su EigenLayer. So irin wannan, kaga wannan protocol ne wanda yake hidimar wannan liquid staking din. To idan ka yi staking asset za akan wannan EigenLayer ɗin nan, za a baka wani asset wanda yake daidai yake da wancan asset din da kai staking. Za ka iya zuwa kai kashe shi, sakamakon a da idan kai staking kuɗi, ba za ka iya amfani da kuɗaɗen nan da kai staking ba. So tsarin wannan EigenLayer ɗin nan sun ba da damar idan kai staking kuɗi, kuɗaɗen naka still suna staking, kuma za ka iya ɗaukar su ka je kai wata hidimar da su. So wannan, kaga wannan project din yana hidimar, yana aikin lending, wannan restaking, wannan decentralized exchange sai kamar Uniswap. Uniswap ce ma. Ga wannan Binance, yana harkar liquid staking. So duka waɗannan tsarin staking ne, tsarin lending ne, tsarin borrowing ne, farming, duka ta wannan hanya ce kadai ake kulla kuɗi akan blockchain. So idan mun kalla duka wayannan blockchain sun, zamu gani kowane blockchain yana da nashi tsarin, kuma yana da protocols akan shi wayanda aka gina, kamar Tron. Zamu iya kallon adadin kuɗin da aka rufe akan Tron, 7.16. So 7.16 gashi nan, ga harkokin wannan lending ne, wannan CDP ne. Ban san menene CDP ba, amma na tabbatar harka ce ta aje kuɗi a cikin wannan. Ga real world asset, tsarin real world tokenization, ga tsarin decentralized exchange staking pool gashi nan. So duka wannan kuɗaɗen da ake rufewa a cikin wannan asset su ake kira da liquidity pool. So idan mun kalla, za mu ga cewa kowane project a nan gurin yana da adadin abin da aka duka wayannan project din da muke kalla suna ƙarƙashin Tron ne. Za mu iya kallon wayanda suke ƙarƙashin Solana, BSC, Base, Arbitrum, Bitcoin. Duk wani project da adadin abin da aka rufe a kan shi za mu kalla.